Sunana Adam Muhammad.
Na'am. Akwai labari da muka samu akan rasuwar yarinya shekara 3.
Na'am. Na'am.
Ya kuke da ita?
‘Yata ce, ni na haife ta.
To shekara ta nawa?
Shekarar ta 4, an samu akasi ne wajen bugawa.
Na'am.
Shekarar ta 4.
To menene abin da ya faru?
To abin da ke faruwa, wato ranar Litinin 26 ga watan 9, hijira ta 2022, na je ɗaya gidan nawa da safe misalin ƙarfe 10, sai matata take cewa yarinyar nan fa an samu matsala. Kaji kaji abin da ke faruwa. Na ce an same ta? Na ce ina yarinyar take? Ta ce min an zo za a yi mata wanka a lokacin, to sai ta kama kuka tana ihu. To uwar da ta lura sai ta ga gabanta take kamawa. Da ta duba sai ta ga gabanta ya yi ja, ya buɗe, kuma jini haka yana ɗan zuba ma a lokacin. A yanda ta gaya min ta gani. Ta ƙarasa mata wanka, ta lallaɓa ta je da ita ɗaki. Take tambayar ta me ya faru, bata gaya mata ba dai. Ta ɗan shawo kanta a hankali ta gaya mata, gaya min duk abin da ake gaya min. In babanki ya zo zan masa bayanin duk abin da kike so zai siyo miki. To ta lallaɓa ta dai ta ce, shine ta ce to gaskiya akwai wani maƙocinmu
Mm.
ana ce masa Idi. Sai ta ce ai Baba Idi ne ya bani alewa, ya ja ni shagonsa, ya cire min wando, ya cire wandonsa, ya yanke min wani abu a gabana. Sai ce ya mun yanzu ma ya mun, kuma ya ɗauko wuƙa da almakashi ya nuna mun, ya ce muddin na faɗa babana ko babata ko wani sai ya kashe ni, kuma sai ya sa magen gidansu ta cinye ni. Dan Allah dan Annabi kar ki gaya baba, kar ki gaya kowa da Allah. Ta ce to ba komai. Ta min wannan bayani sai na ce haka aka yi, na ce sai ce to yanzu za mu je asibiti. Sai na ce to ke to ku je asibitin, ni zan je unguwa, abin da ya faru sai ki gaya min. Sai farko kafin su tafi asibitin kenan, sai zan za su je, sai na kafin in fita sai na ga yarinyar za ta yi fitsari.
Wane asibiti suka je? Mm. Na'am.
Sai ta za ta yi fitsari, ta za ta yi fitsari, ta tsuguna ta yi fitsari, sai ta kama ihu tana tsalle, tana tsalle, tana kuka, tana ihu. Fitsarin a tsayen tana tsalle yake fitowa. To daga nan sai na ga gaskiya akwai matsala. Sai ce ta shirya mu tafi asibitin. Akwai wani clinic nan a wajenmu, sai na ce mu je, sai ce mu je nan. Na ce to mu je tun da daman likitan gani ne, amma ranar na san baya nan.
Mm.
Da muka je suka ce ba za su duba ba saboda harka ce ta dole sai da gwamnati, sai da ma'aikata su duba, ne ba su duba ba. Na ce to shikenan. Daga nan sai na wuce police station na kai report.
Na'am.
Aka bani 'yan sanda guda biyu, aka tura mu Murtala wajen wani ɓangare da ake ce mishi Waraka.
Na'am.
Muka je muka yanko kati, muka je muka samu likitan. Dan a lokacin muka yi sa'a babban likitan ma ya zo. Dan shi kenan ya ce me ya faru, muka gaya masa, ya ce to ba komai. Ya ce da ni da 'yan sandan mu fita mu barta da ita da uwar. Ya je musu tambayoyin da zai musu ita da uwar. Ya samu yarinya ya gwada ta duk abin da ya kamata ya nashi na likita ya yi. Ya kuma ɗauki katin ya rubuta result, ya tabbatar da cewa an yi raping ɗin yarinyar nan.
Mm.
Daga nan ya rubuta test, tunda suna da gurin test a gurinsu.
Mm.
Ya ba yaransa ya ce a gwada a wannan gwaje-gwajen, shi ma aka wannan gwaje-gwajen, aka haɗa mana komai da komai. Da mu da aka ba ɗan sandan nan muka taho da yarinya. Muka dawo police station. Daga nan police station suka ɗau statement ɗina da na uwar yarinyar, suka ce yana nan yanzu, na ce a baya nan. Amma ya fita sai wajen magariba zai dawo. Suka ce to in ya dawo a kira su, ga lamba, za su zo su same shi. To Allah da ikonsa sai na fita na ce to in ya dawo a kira ni. Wajen kusan magariba ya dawo, sai aka suka bugo waya daga gida. Daman na ce da uwar kar ta gaya kowa a duniya. Kar ta gaya kowa a duniya saboda in ta faɗa za a samu matsala.
Mm. Na'am.
Ta kuma Allah ya sa ta yi hankali ba ta faɗa ba. Da ya dawo aka buga min, na buga mun, suka zo suka tafi da shi. So a wannan lokaci ba na kusa, suka ce ina nan, ce na yi nisa. Suka ce to uwar yarinya ta zo da yarinya. Uwar yarinya ta zo da yarinya a yanda uwar ta gaya min, aka kirawo shi, aka fito da shi, aka zaunar da su. Mai bincike ya tambayi uwar yarinya abin da ya faru, ta gaya masa.
Mm.
Ya sami yarinyar nan ya tambaye ta, tunda yarinyar tana da baki.
Na'am.
Ta yi bayani filla-filla a gabansa. Ta gaya hukuma a gabansa.
Mm.
Tunda uwar ta gaya min, ta gaya ma ɗan sandan, yake ce masa kai ka ji abin da ya faru. Sai ce wai ai wai yarinyar kitsa mata aka yi. Ɗan sandan ne ya ce yanzu wannan yarinyar Kalle ta gani, ya za a kitsa mata labari ta faɗa abin da aka yi mata ta faɗa. Ya ce shi wallahi tallahi an za bai Qur'ani zai rantse, shi wallahi bai zance. To shikenan. To daman da muka je muka dawo, na karɓi katin asibitin.
Na'am.
Akwai magunguna da aka rubuta. Zan je in siyo, nace musu zan kawo musu katin 9 ko kuma da safe. To sai washe gari da safe na kai musu, suka sake kiran mu da uwar yarinyar, aka sake fito da shi, aka sake man tambaya, aka yi masa tambaya. Nan ma dai aka gama, 'yan sanda suka ce to insha Allahu gobe za su tura mu sai CID Bompai. Allah da ikonsa dai 'yan sandan nan namu na kwana huɗu gaskiya sun yi aikinsu abin da ya kamata. Duk abin da ya kamata su yi sun yi, suka tattara report suka tura mu Bompai. Muka je Bompai. To da muka je Bompai muna nan wajen ƙarfe 12 da wani abu muka je. Muna nan har ƙarfe 4 an yi sallar asar, yayi mata ita ma ta sallar ta. Sun da suna zaune an yi haka da shi za a gani ko zai abinci ne zai ci, tana ganin shi ko kallon ta ko oho, kawai sai yarinyar ta firgita. Tana firgita to shikenan kawai sai ta faɗi, sai zazzaɓi. Tun daga sannan bata ƙara tako huɗu lafiya lau ba. Ranar Laraba kenan da aka yi mu. Tun daga sannan sai dai a ɗauke ta a can Bompai ɗin ma. Ciwon kai, zazzaɓi dai kwata-kwata ba ta iya ko tafiya ba ta iya. Tun daga nan dai muka ɗauke ta har aka kai mu wajen mai bincike na wannan ɓangare. Muka je wajen madam aka yi bincike, yarinyar ma a kwance take, duk inda yake ma ba ta son ganin shi, tana kwance ma ba ta lafiya. To a nan dai masu bincike suka tambaya, kuma dama an nuna musu report. Mai binciken nan ta kira yarinyar nan, ta ce da yarinya, yarinyar ta ƙi, ta ce to kai babanta. Na ɗauko ta tana kwance, na riƙe ta, ɗan shashafa mata, na ce yi shiru ga ta nan ki je wajenta. Sai ta ce ya ki zo zo zo. To Allah da ikon sai ta ɗan yi tafiya haka kamar nan da nan. Sai ta ɗauke ta sa ta a cinyarta. To sai mata tambayoyi irin nasu dai na ma'aikata. A halin haka ma haka take, wane ne? Tana irin mata tambayoyin nan, me aka yi miki, an miki me aka yi miki irin abun nan, ko akwai wanda ya miki wani abu? Ta ce eh. Me aka yi miki? Ta ce dukan ta yi. Menene? Wane ne ya miki? Ta haka gashi nan wannan Baba Idi. A nan wajen binciken nasu ma. Saboda haka ta ce bayan wannan ma ta ce ta yi haka, ta ce ya mata wani abu, menene, wane ne, ta dai nuna shi dai gaba ɗaya. Shikenan suka ce to ka je, ce shi wallahi tallahi ba zai ce, yana wai a bashi Qur'ani ya rantse. Suka ce to shikenan bincike zai nuna, tun daga abu shaida ta tabbata, alhamdulillah. To wannan shine takaitaccen abin da ya faru.
To daga ƙarshe ya yarinya?
Yarinya Allah da ikonsa tun daga sannan da muka dawo gida wajen magariba ba ta lafiya, ko tafiya ba ta yi, na gaya maka haka muka ɗauko ta muka zo da ita gida. Daman da magungunan ta ce uwar ta bata da magariba sai na fita. An fita ne to he ne tafiya a daren washe gari zan dawo. To an ce tun daga wajen 11 sai ta firgita yarinyar. Tana kuka, tana ihu, tana wayyo Allah gashi nan da wuƙa zai kashe ni, gashi nan zai kashe ni.
A ranar Laraba ɗin
A ranar Laraba da daddare bayan mun dawo daga can. Wayyo Allah gashi nan da wuƙa zai kashe ni, zai idan Allah ina babana zai, wayyo Allah, tana ta ihu, maƙwabta duk sun ji. Tana ta yi kwana suka yi a haka. Da asuba Allah ya sa ta ɗan samu ɗan haka dai ta kwanta, amma sai ta zama unconscious. To ni kuma na dawo gidan 10 na safe. A 10 ne ko 11 sai na ta ni da ta da yarinyar dai unconscious. Lokacin tana amai tana gudawa. Gaba ɗaya ya bata san hayyacinta ba. Na ce to aka yi, na ce sorry, su wanke mata kashin, aka wanke aka sa mata napkin, ko riga ma ba a sa mata ba saboda yanayin da take ciki. Sai wani tawul na sa na lulluɓe ta, muka tafi asibitin Murtala. Muka je asibitin Murtala, muka je wajen likita, muka karɓo kati, yana duba ta, ya ce kafin mu iso ma ta rasu. Ta rasu. Daman kuma na gaya masa to ga halin kafin ya duba ta, ce ga halin, ya ce to shi zai duba ne, ba wannan binciken zai ba, shi zai duba yanayin da aka zo da ita. Ya duba ya rubuta mana, ya same ta dai ba rai. Duk wani gwaje-gwaje da zai yi ya rubuta duk abin da ya tabbatar nashi na aikinsa. Daga nan sai na buga wa su hukuma can inda muka je, dama ina da lambar su. Yauwa sai aka ce dama akwai mai bincike zai zo. To bayan ya zo ya tafi, bai minti 30 ba ni kuma na zo gidan. To ni kuma da dama unconscious na same ta, shi ma kuma ya zo tun a can sun san ba ta lafiya. Da ya zo ma sai aka ce ai ga tana unconscious. Ya zo ya ga shagon ya komai ya koma. To bai minti 40 ba da ko 30 ma ni na zo gidan. Muka je asibiti, na kira shi.
Na ce yarinyar nan fa ta rasu. Sai ce ta rasu, ya ce ina zuwa. Sai ga ina jin na gaba da shi.
Na'am.
Sai suka ce to shikenan. Sai ce mun fito da yarinyar ma mu tafi gida, sai ya kira na. Sai ce kuna ina? Ce mun fito. Ce koma asibitin ka jira mu, za mu zo mu yi bincike. Muka koma asibiti muka jira ya zo, a kwantar da ita a kujerar asibiti, ya ɗau hotuna, ya ɗau hoton gawanta gabaki ɗaya da katin da aka rubuta komai da komai. Ya ce to mu je mu binne ta. Muka dawo nan dan dab da magariba muka zo, sai ana sallar magariba muka je muka binne ta. Wannan shine abin da ya faru.
Yau kwana nawa kenan da rasuwarta?
Yau kwana 5.
Na'am. To shi me yake yi a shagon? Yana yin wata sana'a ne a shagon?
A'a, wato shago ne na gidansa haka. Akwai ƙofa ta waje, akwai ƙofa ta zaure. Amma ƙofa ta wajen an rufe ta, ba amfani da ita. Ba a buɗe, sai dai ta zauren.
Na'am. Ya kai kamar shekara nawa?
Zai kai dai 37 zuwa 40.
Yana da 'ya'ya?
Ba shi da 'ya'ya. Ya yi aure ya saki matar.
Shi kaɗai ne a gidan?
A zauren akwai mutane a gidan.
Eh, shi yake kwana a shagon kenan?
Shi yake kwana a shagon. Mu yanzu abin da muke buƙata, muna buƙatar hukuma da abin ya shafa.
Na'am.
Muna neman za su nema mana haƙƙin jinin 'yarmu da fyaɗen da aka yi mata da mutuwarta da ta yi. Muna neman hukuma da wanda abin ya shafa da sauran al'umma da duk wanda yake da gudunmawar da zai ba da, muna neman a taimaka a nema mana haƙƙin 'yarmu. Yauwa, don ba za mu yafe ba, gaskiyar magana.